Annabi Muhammadu ya ce in ka karanta wannan sirrin a ranar Ashura, ka ba da shi hadiya ga mahaifiyanka da mahaifinka, take Allah yi musu gafara. Wani sirri ne? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 100 daidai, ya karanta ƙul huwallahu ƙafa 100 daidai, in ci Annabi Muhammadu ya ce idan ka ba da shi hadiya ga mahaifiyanka da mahaifinka, Allah zai sauwaƙe masu azaba, kuma Allah zai ɗauke masu azaba, kuma Allah ya yi masu gafaran dukkanin zunubansu, in ji Annabi Muhammadu. Ya ce wannan iyayen naka, wa in kana mushrikai ne, ko da sun kasance mushrikai ne, in ka karanta wannan a ranar Ashura ka ba da shi hadiya a gare su, Allah zai ɗauke masu azaba, in ji manzan Allah. Masoya Annabi, kar ku yadda wannan ranan ta kasance a ce ta zo har ta fita ba ku karanta wannan kun ba da shi hadiya ga iyayenku ba. Gobe Asabar ne, ita ce ranar Ashura insha Allah. Sannan sirri na biyu, ana karanta laƙar ja'akum rasulun zuwa ƙarshe kafa 500 ga wanda ke neman buɗi, yake neman fatahi. In ka karanta a cikin shekaran, Allah zai buɗa maka, Allah zai yalwata maka, albarkacin shugabanmu Annabi Muhammadu. Masoya manzan Allah, ku shiyarin dan girman Allah, domin al'umma su amfana da wannan sirri mai girma, domin wannan ranan kar ta wuce baka tsaya.